Gwamnatin APC kamata iya a ce ta yi abubuwa waɗanda za su taimaka wa al'umma ninkin ba ninkin irin abin da muke gani a halin yanzu. Tunda aka shigo ana ta yin abubuwa waɗanda suke ko dai ba su iya ba ko ba su gane ba ko kuma tsarinsu ba na taimakawa talaka ba ne. Domin tun ranar fari shugaban ƙasa ya ce maganar abin da yake ya shafi tallafi na man fetur ya cire shi, wanda wannan abin takaici ne ko ba haka ya kamata yi ba. Banda wannan akwai maganar tsaro. Tsaron nan babban matsala ce. Gwamnatin tarayya kamata yi a ce ta zura ido ƙwarai da gaske kuma ta ɗau mataki. Jihohinmu a arewa maso yamman nan muna cikin wani hali. Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina da Kaduna, musamman wajen birnin Gwarin nan, duka abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi wanda suke faruwa. Haka kuma can ɓangaren North East akwai problem, nan ma irin su Niger ɗin nan da gurare da yawa waɗanda suke ana ta kashe mutane, ana ta yin abubuwa marasa kyau. Dukkanin wannan abubuwa ne waɗanda suke ya kamata a ce gwamnati ta duba su a cikin ƙanƙanin lokaci. Dama kamata a ce an zo da tsari wanda yake za a duba shi. Maganar naira ɗin nan, maganar dala, maganar insecurity wato rashin tsaro, maganar kuɗin mai ɗin nan da kuma cin hanci da rashawa da ake ta fama da shi a gurare da yawa. Wannan gwamnati ya kamata ta tsaya ta duba a tabbatar da cewa al'umma musamman talakawa sun samu sauƙin rayuwa.